الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. هذه القصيدة، wannan qasida, lil qutb rabbani, na waliyin Allah ne, qutubi na Allah tabaraka wa ta'ala, wala gausu samdani, gausi babban waliyi wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya dukkan arifai suna buƙatuwa zuwa gare shi. Yana cewa: wa inda hishal aqtabu fi kulli mashhadin ra'awni wa anqadu ilayya wa akhlasu. Idan dukkan kudubai suna tafiya a cikin sairin su, sai suka fuskanci turjiya, suka kai wurin da gaba ta kiya bayan ma haka, sun rasa ina ne ina, ina dama ina hagu. Ra'auni wa anqadu ilayya, ya ce ni za su gani a take. Kudubai fa yake gaya maka, ni za su gani a take, wanqadu ilayya, sai su zo su risina min, su jayu a gare ni, su miƙa wuya, wa akhlasu, sai in tsamo su. Ce ba ga hanya ba. Radiyallahu anhu. Wal arif rabbani, littafi ne na masanin Allah tabaraka wa ta'ala, wa khalifatu Sheikh Tijani, Sheikh al-Khatm Tijani, khalifan shehi cikamakin waliyai at-Tijani, wanda aka fi sani da Sheikh Ahmad Tijani, Alhaj Ibrahim ibn Alhaj Abdullahi Kaulakhi, shine Alhaji wato Ibrahim dan Alhaji Abdullah. Mutanen Senegal suna tasirantuwa sosai da sunan Alhaji. Idan mutum ya je haji, lalle ana kiran shi da sunan shi, ana ba shi haƙƙin shi sosai. Ka gani ba nan ƙasan Hausa galiban sunan malam ya fi abin nan. Ko mutum ya je haji sai ya ce malam. Amma a Senegal mafi yawa za ka ji Alhaji wani. To shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake yawan rubuta haka. Dan Alhaji Abdullahi mutumin Kaulaha at-Tijani, Batijani tariqa, latafa Allahu bihi, Allah madaukin sarki ya masa jin kai, bi jahi sayyidil anbiya wal mursalin, dan alfarman shugaban annaba da manzanni, amin. Ya rubuta wannan littafi hijira tana shekara 1342, an gane? Wanda ya daidai da miladiya 1921. Kaga yana ɗan shekara 21 kenan. Shi yasa a cikin ƙarshen littafin yake cewa libani 21 sana ma'ziratan maqbulatan mustahsana. Yawwa, sammaha fadilatu sheikh, mai daraja mai girma Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu ya sanya wa wannan littafi sunan Ruhul Adabi, ran ladabi. Al'adab, ladabi shine gaɓoɓin mutum su yi tafshi wajen biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah, biyayya ga jagorori shugabanni. Mutum ya zamanto baya girman kai, yana aje kanshi ƙasa, yana tawadu'u ga waɗanda suke gaba da shi. Wannan ana kiran shi adab. Sannan ana itlakin sunan adab ga wani nau'i na ilimi, ilimi wanda ya haɗa manzum da manzur da lughat da wato ash'ar da sauransu. Ilimi wanda wato gangame-gangamen ilimi masu tsauri, wanda za ka samu waƙe a ciki, za ka samu ƙasa'ida a ciki, za ka samu magana ta zube a ciki, za ka samu lugga wato mai ƙarfi a ciki, da sauran wato jawanib na ilimi, su nahawu, su sarfu da sauransu, duk an hahaɗa su cikin fannin da ake kira ilmul adab. Irin misali kamar littafin Abul Qasim al-Hariri, Maqamat al-Hariri. In kun duba za ku ga ba mas'ala ta ilimi wanda bai yi magana a kai ba. An gane? Wani lokaci kuma sai ya kawo mas'ala bisa siga ta fukaha, ta ban dariya. An lura ko? Wani lokaci ya kawo magana ta ilimi amma Da siga ta wasan kwaikwayo. An lura, wani lokaci ya fito mumassili yana malami, wani lokaci ya fito yana almajiri, wani lokaci ya fito yana attajiri, wani lokaci yana talaka, wani lokaci yana mabaraci, wani lokaci yana masaki. Duk babu in nau'in tasarrufat da bai kawo a cikin littafinsa ba. To wannan littafi da ire-irensa wanda suka kumshi irin wannan ana kiransu kutubul adab. An gane? To shi Ibrahim radiyallahu anhu, in ka ce wanne yake nufi a cikin wannan, sai mu ce duka ne. An gane? Dukkan su biyu. Wato shehi ya sanya wa wannan littafi sunan Ruhul Adab, ran ladabi, lima hawahu, saboda kuwa abin da littafin ya tare, min hikamin, na hikimomi, wa adabi, da kuma adabi, da ladabi ko kuma da ilimi, saboda yana cikin kankanin shekaru ya yi wannan littafi. Yana cewa: يقول إبراهيم نجل الحاج عبد الإله بدرنا الوهاج، من بعد بسم الله ثم الحمد لله ذي الطول العظيم المجد، نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني، طريق محض الفضل والرضوان، أسس بالسنة والفرقان، ولازموا لازم ذي الطريق بذا ينال الربح بالتحقيق، فلست في أخذ الطريق تربح إلا إذا كنت دواما تصلح، مكملا شروطه المقررة، مكابدا آدابه المعتبرة، معظما لأهله جميعا، لا سيما الخاصة كن مطيئا. إذا شرعت في الدكار الورد فلازم الآدب قدر الحد، تأدب في ظاهر وباطن، به يرقى المرء للمواطن. يقول إبراهيم نجل الحاج. Wannan jumla ce fi'iliya saboda an fara shi da ainihin fi'ili mudari'i. Fa'ilinsa shine Ibrahim, suna ne ajami mamnu'u min as-sarf, kuma alami ne na wani annabi daga cikin annabawan Allah, kuma shuhura ne na shehinmu mawallafin wannan littafi da muke magana a kansa, Ibrahim, Shehu Ibrahimu, wanda aka ce da yaren Abraniyanci ana nufin Abun Rahim, uba mai tausayi. To Ibrahim, shehinmu Shehu Ibrahim, Najlu Alhaji, dan Alhaji Abdul Ilahi, dan Alhaji Abdullahi. Kai baka maganan baka tun ɗazu da kai da Kabiru. Dan Alhaji Abdullahi Badrina, wanda shi Alhaji Abdullahi nan farin watanmu ne, alwahaji, waje Allah sirajan wahaja. An gane ko? Farin wata ne, alwahaji, mai yawan haske. An lura? Yawa. الشيخ إبراهيم، مولانا شيخ إبراهيم رضي الله عنه، نجل الحاج، دان الحاجي عبد الإله، دان الحاجي عبد الله، بدرنا، farin watanmu, alwahaji, mai yawan haske, ya ƙulu. An gane ko? Shi ne yake faɗan wannan magana wanda za mu ji yanzu. Wannan mun yi rubutu, wannan mai sharhi ana jin yan wa afuwa. يقول إبراهيم، شيخ إبراهيم نجل الحاج، دان الحاج عبد الله، دان الحاج عبد الإله. Saboda daruran waƙa sai aka ce Abdul Ilahi, amma Abdullahi ake nufi. Dan Alhaji Abdullahi As-Senegali Alkaulahi, Badrina, farin watan mu, shi Alhaji Abdullahi. An gane ko? Alwahaji, farin watan ƙasan mu mai yawan haske. Alhaji Abdullahi dan baban Shehu Ibrahim radiyallahu anhu malami ne bi ma'anar kalima, wanda aka ce yana fitowa gaban mutane yana cewa ku zo ku sha ilimi tun wannan kogin bai tafi ba. Malami ne bi ma'anar kalima, kuma mujahidi ne, ya yi yaƙi, ya yaƙi Turawa saboda ɗaukaka addinin Musulunci. An gane? To Ɗansa a Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shi yake faɗa, yana cewa min ba'di bismillah, bayan fara karatu da sunan Allah, thumma alhamdi lillahi, bayan kuma faɗin alhamdulillah, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu amalin zibalin lam yubda fihi bilhamdulillah fa huwa abtar. Duk wani aiki mai muhimmanci in ba faro shi da alhamdulillah ba, aikin nan ragagge ne, bai cika ba. Shi yasa duk wasiƙa shewaran da zaka gani, duk littafin shi da zaka gani, ya gan yana fara ne da alhamdulillah. An gani? Summa alhamdulillah, bayan na ce alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, zai tsauli, ma'abucin wadata. An gani? Zai tsaul, Ubangiji ma'abucin wadata, al'azim majidi, mai buwayayyen girma. Nasihatun, ga khabarin ya ƙulu ɗin. An gani? Shi ya ƙulu ai mubtada ne, ga khabarin shi. Nasihatun, ga nasiha fa, minni, daga gare ni, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ila ikhwani, zuwa ga yan uwana. Faltumsiku tariqat Tijani, ku yi riko fa da tariqa Shehu Tijani. To anan da yace nasihatu minni ila ikhwani, nasiha ce daga gare ni zuwa ga yan uwana, yan uwan nasa su wane ne? Aka ce yana iya ɗaukan cewa yana nufin yan uwansa musulmi gaba ɗaya, kuma yana iya zamanto yan uwa ne na taksisi, yana nufin Tijanawa. In an ɗauka cewa musulmi gaba ɗaya yake kira, to ya san daɗin ɗariƙar Tijjaniya, ya gan alkhairi da amfanin da ke ciki da albarka da cika da imani, yake son ‘yan uwansa musulmi a ko'ina suke, in sun ji maganansa, lalle su kama wannan ɗariƙar Shehu Tijjani. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almu'minu yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Shi mumini yakan so wa ɗan uwansa irin abin da ke so ga kansa. To tunda shehi mumini ne, ya san ɗariƙar Tijjaniya dan tana da kyau ya karɓe ta, kuma ya ga amfani da haske da albarka da kusata ga Allah da ake samu a cikin ɗariƙar Tijjaniya, kenan yake son ƴan uwan shi musulmi su ma su rabauta da wannan alkhairi, bai ɓoye ba. Don haka wanda ya karɓa, wanda ya ji daga bakin shi ya karɓa, ya karɓa, wanda bai karɓa kuma shi ya sabki. An gane? In kuma aka ce Tijjanawa yake nufi da cewa su riƙe ɗariƙar Tijjaniya, to yana tunatar da su girman alƙawari ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, ya ku masu imani ku cika alƙawari fa. Ita ɗariƙa kuma akan karɓa ta ne wato da alƙawari, saboda lokacin da ka zo wajen muƙaddami ko khalifa ko shehi kace kana son ya baka ɗariƙa, sai ya ga maka ɗariƙar nan fa ta manzon Allah ce, amma Shehu Tijjani shi ya shuhura da ita, kamar yadda masallaci na Allah ne, Allah ya ce wa annal masajida lillahi. Amma ba laifi bane dan ka gina masallaci a ƙofar gidanka a riƙa ce masallacin Alhaji wani, ba a ce ka ƙwace Allah, ka ƙwace wa Allah masallaci ba ko, amma masallaci na Allah ne. To ɗariƙar Tijjaniya kayan Allah ne ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah kuma ya ba jikansa Shehu Tijjani. Istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah, wane ne ba na Allah ciki ba? Wanne ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba? To kayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To in mutum ya zo ya ce yana son ya karɓa, sai an gaya mishi sharuɗa, sai ya ce ya amince, ya yarda zai aiwatar da wannan sharuɗa, sannan za a bashi. Ya yi alƙawari ko bai yi ba? To ya zama tilas sai cika alƙawari. Allah maɗaukin sarki ya bi masu alƙawari, allazina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-misaq. Sune wanda suke cika alƙawarin Allah, ba sa warware alƙawari. An gane? Kuma Shehu Tijjani da ya ce duk mutum da ya kama tsarika mu sai ya watsi da ita, halaka za ta same shi. Shehu Tijjani ba kirkira ya ba. Karanta aya ta cikin suratul Ra'd, wallazina yanquduna ma wallazina ahadallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahum la'natu wa lahum su'ud dar. Ba haka Allah ya ce ba? Wanda suke warware alƙawalin Allah bayan sun ɗauka, yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, masu warware alƙawali bayan sun ɗauka.
Min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. Masu yanke abin da Allah ya ce a sada. Wurdi aka ce tarar da ka kama ka sadar da shi, hancin shi da hanci, hancin wurdi da hancin lazumin safe, lazumin marece, wazifa kullum, zikirin juma'a duk sati, har mutuwar ka kace ka amince. An ce ka sada ko kace ka yarda, sai ka yanke, ka cika alƙawli. Wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusala wa yufsiduna fil ardi, kuma suna yin banna a ban ƙasa. Da aka ce ka riƙa istighfari ba dan kana laifi ba, kana yin zunubi. To da ka fasa istighfarin, ka fasa zunubi. To zunubin nan gyara ne a ban ƙasa ko ɓanna? Baka fasa ɓanna ba kuma ka bar gyara kaka. To sai Allah ya ce ulaika lahum la'natu, wa'annan masu irin wannan hali la'antan Allah ta tabbata a gare su, walahum su'ud dar, mugun gida da kowa bai fatan shigarsa ya tabbata gare su, yana jiran su, shine jahannama. Allah kiyaye. To shi shehi radiyallahu anhu da duka yake yan uwan shi musulmi gaba ɗaya ke kira su zo su kama ɗariƙar Tijaniya fa tun wuri bai ƙure musu ba, don su samu alkhairin da ake samu. Kuma yan uwan shi Tijanawa, ku kun riga kun riƙe alƙawari, to ku riƙe fa har mutuwa ku. Dukkan su ne yake kira. Don haka nasihatu minni ila ikhwani, nasiha da gare ni zuwa ga ƴan uwana, yana nufin dukkan musulmi gaba ɗaya wanda ba su kama tsariƙa ba da wanda suka kama, kuma yana nufin wanda suka kama khasatan su cika alƙawari. To kiran da shi ke musu da nasiha ta mece ce? Faltumsiku, ya ce ya ku ƴan uwana, ku yi riko, ku riƙi tariƙa ta Tijani, tariƙa Shehu Tijani radiyallahu anhu. To kaga wannan sharafi ne a gare mu. Shehu ya dawo cikin mu ya ce mu ƴan uwansa, ila ikhwani, sai shigo cikin safin mu, ya nuna ba shi wani limamin wannan tariƙa, limamin shehin shi na Shehu Tijani, shi ma sai ya nuna a shi ma mu ne, yana cikin mu, ya jera da mu. Wannan babban abun farin ciki, bayan kuma limami ne bi ma'anar kalma, amma dan ya girmama mu sai ce shi ɗaya yake daga cikin mu, mu ɗan uwan shi. In ka samu ɗan uwa irin Shehu Ibrahim, me kake so? Faltumsiku tariqata Tijani, to ku riƙe tariqa Shehu Tijani da kyau, tariqa mahdul fadli. Halin kasancewarsa wannan nasba da aka wa tariqa an gina shi bisa hali, hala kaunihi tariqa mahdul fadli, tariqa ce ta tsintsan falalan Allah. An gani? Kawai wanda ka gana a cikin tariqa Shehu Tijani, falala ce kawai ilahiya ta koro shi ta sa shi a ciki. Ba ilimi ba ne, in ilimi ne akwai masu ilimi da yawa ba su shiga ba. Ba asali ba ne, ba nasaba ba ne, akwai masu nasaba da yawa, wasu suna da nasaba ma kai tsaye da shehinan ɗariƙa, amma ba su shiga ba. Don haka falalan Allah ce, da'iratul fadli ce kawai. Wanda Allah ya nufe shi da falala shi zai koro ya zo kawai shiga cikin wannan ɗariƙa. Shehu yana cewa sa'iqu sa'adati yasuqu unasan li hadhihi al-hadra, ya ce mai korowa na alkhairi, mai kora na alkhairi yakan koro wasu mutane masu arziki zuwa ga wannan arzukta. Wasariful ilahi, mai juyarwa daga Allah kuma yana juya da akhari, wasu mutane kuma ya sarrafa su, ya hana su su nufi inda ɗariƙa take, saboda ba nufe su da samun alkhairin da ke cikin ɗariƙar ba. Mun gode wa Allah da ya sa muna daga cikin 'yan da'iratul fadli. Mun gode wa Ubangiji da ya sa falalarsa ta shafe mu har muka zama cikin ma'abuta wannan ɗariƙa. Muna roƙon shi, muna tawassali da manzon shi sallallahu alaihi wasallam a wajen shi ya ba mu daman riƙe wannan ɗariƙa har ƙarshen mutuwa ya mu da zuriyarmu da dukkan masoyan baki ɗaya. Ɗariƙa mahdul fadli, wannan ɗariƙa ce ta tsintsan falalan Allah. Ma'anan falala ba sababi, ba dalili kawai. An gane ko? Babu abinda kawai an baka ne ba dalili. An lura? Kawai kana zaune a gidanka sai aka ce gwamnan jiha Agadas ya ce a rabawa mutane kuɗi, kai sunanka ya fita, sai aka baka miliyan 1. Ka duba, kai baka ma san shi ba, bai san ka ba, wataƙila baka yi lakwal ba, kai ba ma'aikacin gwamnati ba. An lura? Ba wani albashi da kake ɗauka, baka yi adashe ba. Me yasa gwamnan jiha ya bani wannan kuɗi? Kawai kyauta ce kawai, kai Allah ya nufa kawai.
To shine ma'anan falala. Ba wani dalili wanda za a ce a dalilin wani dan yana dan shehi wani ne ya kama tsarika. A falala ce kawai, dole ka gani a ciki ko dan shehi ne, falala ta sa shi. In ba falalan ba zai karɓa ba. An lura? To wannan shi ake cewa falala. Tariqa mahdul fadli, halin kasancewarta tariqa ce ta tsintsan falalar Allah, war ridwani, da tsintsan alamar yardar Ubangiji da bawa. Kawai wanda kaga a cikin tariqa Tijaniya, to kawai Ubangiji ya kalle shi bi ainil inaya, ido na kulaci, kuma Allah maɗaukin sarki ya sanya shi cikin bayan shi da zai yarda da su. An lura? Abin da ya mishi saura ya riƙe da kyau. An gaya mishi sharuɗa, an gaya mishi adab, ya riƙe, kar wannan alkhairi ya kubce mishi. Ussisa bi sunnati, yace tare da haka kuma ita wannan ɗariƙa an gugunta ta ne, ma'ana an gina ta ne bis sunnati, da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wal furqan, da alqur'ani, ayoyin qur'ani da hadisi. Wa lazimu lazima zai tariqi, shehi yace kuma ku dukufa, ku tsaya tsayin daka akan lazima zai tariqi, ku lazimci, ma'ana ku al'adanci lazimin wannan tariqa. To wannan ya nuna maka a cikin tariqa akwai wasu aurad na lazimi, akwai wanda ba na lazimi ba kenan. Akwai aurad al-ikhtiyariya, an gani, kamar su hizbul saifi, hizbul bahr, hirzul yamani shine saifin ne, daurul a'la, da wasu asma'u da ake ba mutum, da wasu asraru wanda na Shehu Tijanin ne, akan laƙana mutum in an samu, in an yi sa'a. To su kuma ba na lazimi ba, shi yasa su ba a maka alƙawalin in ka bar su za a maka azaba, sai da ce kawa kanka hasara. Da kana karanta su ga ladan da zaka samu, ka ki karanta su ka rasa lada, amma ba azaba ba wani abin nan, saboda ana kiran su al-auradul ikhtiyariyya, auradi ne na ganin dama. Amma aurad wanda suke na lazimi a cikin ɗariƙar Tijjaniya guda uku ne: lazimin safe da yamma, wazifa kullum, zikirin juma'a da sati. Wannan lazimi ne. In an ce lazimi, wajibi. A cikin Larabci da lazim da kitab da hatmu da wajib da fardu duk alfazi ne mutaradifai, dukkan su ma'anan su guda ne, ma'anan su guda ne. An gani? Kana ji Allah na cewa kataba rabbukum ala nafsihi rahma, kataba ay wajaba, awjaba ala nafsihi rahma, ko ka gani? Kutiba alaikum siyam, ka gani, wajibi yake ne, farilla ne, ko? Alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja, to kaga nan farilla ta zo. Dukkan wa'annan kalmomin da hatmu, kana ala rabbika hatma maqdiyya, hatmu wajibi ake nufi, fardu wajibi ake nufi, wajibi wajib farilla ake nufi, lazim shi ma haka. An lura ko? To yace wa lazimu, ku tsaya tsayin daka, ku al'adanci karanta lazima zai tariqi, lazimin wannan tariqa, da za yunalu ribhu, da wannan tsayawa tsayin daka akan karanta lazimin ake samun riba, bi tahqiqi, da tabbaci haƙiƙa. An lura? Alhamdulillah, za mu tsaya nan saboda yan uwa a yi afuwa lokacin fa ko ba fara da wuri wani ko ne. Sai al-qutuf al-janiya. Wai 'ya'yan itatuwa ne nan nu inda kawai babu da suka jira sai dai a ciro kawai. Ala su'ali wa jawabi fi Tijaniya.